Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. A can waje inda suka bar motar su, wannan mutumin na gurin yana jiran fitowar su, kawai ya ji motar 'yan sanda. Har zai gudu sai ya tsaya. Suna zuwa kuwa ba tare tambayar shi ne ko ba shi ba ne, kawai suka kama shi. Suka danna shi a cikin motar. Motar su Arke kuma suka buɗe, duk wani kayan kuwa suna ciki, sun sake tabbatarwa. Sai kawai suka ja motar da kayan da ke ciki, ita kuma waccan aka tafi da shi. Yana ta tambayar su me yayi, amma suna cewa idan sun je can zai yi bayani. Da ƙyar Arke da jarumta tare da taimakon Muhad ya iya miƙewa tsaye. Muhad ya sakalo hannunsa a kafaɗa, shi kuma yana dafa bango da ɗayan hannun nasa. Da haka suka fito waje, sai dai tun daga nesa suka hango babu mota a gurin. Muhad ya ce, "To, ina gayan nan yayi da motar nan kuma, ko dai shi ma ba shi da gaskiya ne, ya ga kayan da suke ciki ya gudu?" Arke bai iya ce masa komai ba, sai sakinsa da ya shiga ƙoƙarin yi, don ba zai iya jure tsayuwa ba. Zaunar da shi Muhad ya yi, sannan ya fara tunanin ina za su samu motar da za su tafi gida. Gashi ba waya, kuma gurin motoci ba sa wucewa. Tsugunnawa ya yi a gaban Arke ya ce, "Ko za ka daure mu ƙarasa bakin titi, ko waya ce sai mu samu mu kira gida, ko mu kira wancan gayan kaji?" Girgiza kai Arke ya yi a hankali ya ce, "Ka je ka samo mana, zan jira ka a nan." Muhad ya ce, "Ka dai daure, ka ga a ƙasa kake, ko za ka koma ciki ka jira ni?" Na tsane shi, na tsani dukkan wani abu nashi, ba na son ganin komai da ya dangance shi, ba zan iya zama a gidansa ba, ko yanzu ma ba gida za mu je ba. Ka je ka nemo koma menene mu tafi. Muhad bai so barinsa a gurin ba, amma ba shi da zaɓi, dole ya tafi ya bar shi a wajen. Yana tafiya Arke ya zame ya kwanta a daddanyar ƙasa, ya kifa gefen fuskarsa, har lokacin hawaye bai bar zubo masa ba, saboda abubuwan da suke masa yawo a kai. Shi mahaifinsa yake son kashewa, shine yayi yunƙurin kashe shi, kuma yake son matar da zai aura, shi yasa ya hana shi aurenta, gashi yanzu ya sace ta, bai san me yayi mata ba, me yake mata a halin yanzu. Dukkan abin da ya tuna zafinsa yake ji a cikin zuciyarsa. A ɓangaren Binish, tana yashi a ƙasan wani ɗaki da ya gaji da haɗuwa da sunan ɗakin amarcinta ne in ji Kabuwar. Ga abinci nan a gabanta kala-kala da aka kawo mata, amma ta ƙi ci. Har da kaji duk na amarci, sai kuka take yi ta kwanta a ƙasan ɗakin. Idanunta duk sun yi luhu-luhu saboda kuka. Tana jin haushi da baƙin cikin sawa da ya aka ɗauko ta bayan ta yi masa dukkan wani abin da yake so, to me yasa zai ɗauke ta? Tana gurin macen da ke kawo mata abinci ta kawo mata waya, wai zai yi mata magana. Tana miƙo mata wayar amma ta ƙi karɓa, sai da ta kara a kunne ta ce ta ƙi karɓa. Daga can ya ce, "Ki saka ta a handsfree ki ajiye mata ki fita daga ɗakin." Yanda ya umarce ta kuwa haka ta yi ta fice. Binish na jin sa, haushi ya ishe ta. Yana cewa hello ta kashe wayar, har za ta ajiye ta tuna wani abu, da sauri ta miƙe zumbar, sannan ta shiga wajen messages. Cikin sauri ta fara typing, sannan ta saka nambar ta ta tura saƙo. Ta sake saka nambar Amila da Tazi duk ta tura musu, har da Fatima ma sai da ta turawa, sannan ta yi sauri ta goge komai. Waccan na dawowa ta yi sauri ta kara wayar a kunne, irin kamar alamun bata gama ba. Suna haɗa ido ta watsa mata harara tare da cewa, "Sai ki koma ko ban gama ba." Murmushi matar kawai ta yi ta juya ta fita. Binish ta sake gwada kira don ta tabbatar da message ɗinta ya je. Tana kira biyu aka ɗaga, da sauri ta ce, "Amila, Binish ce, kun ga message ɗina?" Za ta tsaya yi mata magana ta ce, "Kawai ki ce min eh ko a'a." Amila ta ce, "Eh, amma number ɗin a rufe take, ki cire ta daga private call." Binish na jin haka ta yi sauri ta kashe, ta shiga ta cire ta daga private ɗin, sannan ta sake kiranta. Tana ɗagawa ta ce, "Ku yi sauri don Allah, yanzun nan za su karɓi wayarsu, babu lokaci, ban san inda nake ba, ku biyo ta location ɗin number kawai." Tana faɗa ta kashe ta mayar da ita yanda ta ganta sannan ta goge. Tana kashewa yana sake kira, ƙin ɗagawa ta yi. Yana kira tana ƙin ɗagawa har matar ta dawo. Tana zuwa ta ɗauka sai ta ga kiran da ke a silent take, shi yasa bata ji ringing batun farko. Da sauri ta ɗaga wayar tare da cewa, "Hello." Faɗa ya rufe ta da shi akan me yasa yake ta kira aka ce line busy. Bari ta yi ta yi waya da wasu ne? Matar ta ce, "A'a oga, wataƙila network ne, yanzu kuma wayar tana hannunta, ita ce bata ɗauka ba."
Sannan koda ta kira ma layin a ɓoye yake, na yi hiding number, babu wanda zai iya bibiyar wajen nan. Sai lokacin ne ya kashe cike da takaici, ita kuma ta fita daga ɗakin. Binish kam daɗi ne ya cika ta ganin ta yi waya za a zo a ɗauke ta, sai ta ji damuwar ta ma ta ragu. Amila kuwa lokacin da Binish ta kira ta suna shirin zuwa kotu ne daman, sai kuma kiran nata ya shigo. Dama kuma ta ga message ɗin suna ta murna ta kira. Gashi duk manyan ba sa gidan, suna kotu, ba su gaya wa kowa ba. Haka suka yanke shawarar tafiya soso kaɗai. Da su uku za su je, amma bebin bebi da ta ji ta ce ita ma za ta je ita ma. Shiri suka fara yi sosai, kowa ya ci riga da wando. Suka sake ɗora wata a kai, sannan duk suka ci takalma sneakers tare da yin rolling yanda ba za su takura ba. Sannan suka fito, direban da suka ce zai kai su ɗazu yan sai suka ce ya ba su mukullin kawai, zai ta shiga ta ja su, bebin bebi ta zauna a gefenta, su kuma suka shiga baya. Suna fitowa daga gida, sai da suka biya suka siyi spray da wasu irin sarƙa dogaye masu tsawo. Komai idan za su siya guda biyar suke siya, sannan suka haɗo su a jaka. Bayan sun shiga mota kowa ya ɗauki nasa ya zira aljihun wandonsa, sarƙar kuma suka ɗaura ta a ƙugunsu, sannan suka ci gaba da tafiya. Suna bin inda location ɗin yake nuna musu. Gudu suke yi sosai saboda akwai nisa daga inda suke. A can kotu kuwa bayan an dawo daga hutu, cikin kotun ya yi tsit, su kawai ake jira. Sannan kotu ta buƙaci da su zo su ba da shaidunsu. Mutumin da aka fita da shi ɗazu da ya suma aka dawo da shi. Sai dai yanzu ko da wasa bai yarda ya ɗago kansa ba, duk da ita kuma yaya bata daina kallonsa ba tun da ya shigo, kuma tana so ta ga fuskar tasa. Papa ne ya matso gaba sannan ya zaro wayar tare da kira, ana ɗagawa ya ce shigo mana. Hajjamama ce ta shigo cikin shigarta ta baƙaƙen kaya da ta saba sakawa har da uban glass, sai ka ce ba kotu ta shigo ba, ga ƙatuwar jaka a hannunta, sai da ta bi 'yan cikin gurin da kallo, sai ka ce ita ce alƙalin, sannan ta ɗan gyara zaman glass ɗinta. Wani benci da ke gabanta ta ce wasu su tashi su ɗan bata guri, tashi kuwa suka yi, ta zube jakunkuna guda biyun da suke hannunta, ta shiga zuge su sannan ta fara fito da system ɗin da ke ciki, tare da zaro wani ta sake jonawa. Sosai ta jona abubuwan, sannan ta shiga daddannawa tana connecting yanda gaba ɗaya ko ina za su gani, har da live ta haɗa, wanda ke cikin gida ma zai ga abin da ake yi a cikin wannan kotu. Kowa ya yi shiru ya nutsu yana jiran ya ga abin da Hajjamama za ta yi. Nan take videos ɗin da ta kunna suka fara tafiya. Da farko muryar mutane ne daban-daban inda suke hira kamar haka. Muryar ɗaya daga cikinsu da ba a ganin fuskarsa sai dai sautin murya ya ce, da haɗin kanki kaɗai za mu samu abin da muke so, don haka ke za ki ƙara shiga jikinta sosai, ki tilasta ta ta saka hannu a jikin wannan takardar, idan kika yi haka kin gama aikinki. Shi kuma Kabur da Haruna za su je can ofis ɗin nasa. Ranar da zai kasance a cikin ofis ɗinsa shi shi kaɗai, za ku shaƙa masa abu idan bai yi signing ɗin ba. Duk halin da za ku ga ya shiga, kar ku saurara masa. Bayan ya sha komai, ba zai sake awa 4 ba zai mutu. Dole ne Sardauna ya mutu a cikin satin nan. Idan ya koma gida zai mutu ba tare da an zargi kowa ba. Sannan ita kuma wannan yarinyar ki tabbatar ta mutu kafin lokacin haihuwarta, don ba ma son dukkan wani ahalinsu ya ci gaba da gudana a doron duniya. Daga nan za mu kawar da kowa in dai mun so cikar burinmu, za mu zama masu kuɗi masu mulki a doron duniya. Duniya za ta ci gaba da gudana tare da mu, za mu mallake dukkan wata duniya ta Sardauna da 'yarsa. Yana gama faɗin haka suka kwashe da dariya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, kafin kuma daga bisani sai voice ɗin ya ɗauke, nan take kuma bidiyo ya bayyana na mutanen da ke tsaye a cikin falo, babu fuskar wanda bata fito ba, maza biyar ne mace ɗaya, inda ɗaya ya juya ya hau sama, daga nan kuma bidiyon ya ɗauke. Daga nan sai bidiyon lokacin da mai gadi ya ɗauki Musaddiq a wani gida yana kashe wani tsohon mutum. Sai bidiyon da Maryam ta ba su tare da memory ɗin da ta ba su na aika aikar da Bulama yake yi. Duk wata shaida dai da suka ɗauka babu wacce bata bayyana ba. Bayan nan sai ga hotunan mutanen da suke cikin falon an haɗa su da hotunan su na yanzu da suke rayuwa. Hoton farko an rubuta Musaddiq Abu Sufyan Gaddafi wanda aka fi sani da Musbahu Algeria. Na biyu aka rubuta Rabi'atu Ismail, 'yar ƙaramar hukumar Sokoto wacce kuka fi sani da Hajiya Rabi mai aikin Duhara. Na uku aka rubuta Kamis Adam Ibrahim wanda kuka fi sani da sunan Commissioner of Police. Na huɗu Haruna Samir wanda kuka fi sani da suna Kabur kuma tsohon gwamna. Na biyar Kabur Abdul As wanda aka fi sani da Sa SMA Haruna Samir. Na shida Samil Mera wanda aka fi sani da Malam Salmanu, shahararren malamin da kowa ya sani a garin Kano. Kowa sai da aka haɗa tsohon hotonsa da kuma sabo na yanzu tare da sunayen da suke amfani da shi da kuma asalin sunayensu. Idan aka dawo fannin mataimakan Bulama, su ma suna da yawa.
Cikinsa akwai manya-manyan mutane da suka yi fice da aka san su a duniya. Duk da haɗin bakinsu yake aiwatar da dukkan al'amuransa da taimakon masu ruwa da tsakiya a ƙasar. Duk wani abu da aka yi a baya da labarin su Fahima da yanda mai gadin ya sha daga hannunsu, babu abin da ba a gaya wa duniya ba. Duk abin da ake yi, babu abin da jama'a ba sa gani, wasu na kalla a TV, wasu na kalla a waya, wasu kuma suna ji a rediyo. Gaba ɗaya maganar dai babu inda bata shiga ba, lungu da saƙo. Dan idan har wani bai ji ba ma, wani zai kira wani ya gaya masa. Wani al'amari ba ƙaramin girgiza gaba ɗaya ƙasar yayi ba. Masu laifi kuwa ai kowa yana cikin tashin hankali marar misaltuwa, tashin hankalin da ba su taɓa saka masa ranar zuwansa ba. Wasu sun fara shirye-shiryen barin ƙasar, wasu kuma daman ba sa ƙasar, amma labarin komai ya je musu. Gwamnatin da take kai a halin yanzu ma ta tsorata, duk da ba ta da hannun komai a ciki, amma lamarin ya girgiza ta, ta ƙara shiga hankalinta da tunanin abubuwan da ta yi, gudun kar bincike ya biyo ta kanta a kama ta da wani laifi. Yawancin mutanen gari ma kusan hakan ce a gurinsu, duk sun girgiza da wannan al'amari. Kotu ta ma rasa abin cewa, don lamarin kamar nema yake yafi ƙarfin kotu, don ganin manyan mutane sosai da hannunsu a ciki duk ba su da gaskiya, hakan ya sa abin ya zama wani iri a gurinsu. Bayan cece-kucen da ya ɓarke a cikin kotu da kuma wajenta, inda wasu har sun fara zanga-zangar ganin kotun ta yanke hukunci. Idan hukuncin da kotu ta yanke bai musu ba kuma, jama'ar gari za su ɗauki doka da hannunsu. Kotu ta aika ma'aikatanta da su je su kamo dukkan wanda yake da sa hannu a cikin wannan al'amari. Har da jirgi na musamman gwamnati ta aiko da shi a taho da su Musaddiq da Moha daga ƙasar Algeria. A hannu guda kuma, yawancin gidajen mutanen nan 'yan unguwa sun taru suna jifan gidajen da cewa masu gidan su fito. Kabur yana hanyar zuwa gidan da aka ajiye Binish. Labarin wannan babban al'amari ya iske shi. Bayan ya ƙarasa gida, ya shige wani ɗaki ya kunna TV ya ci gaba da kallon abin da ke faruwa. Aiko ya tsorata sosai, gaba ɗaya jikinsa ya shiga rawa, ga wani uban zufa da ke yanko masa, gaba ɗaya jikinsa ya jiƙe da gumi. Bai san sanda ya jawo tibin ya damfara ta da ƙasa ba. Ya hau hauka a cikin ɗakin yana farfasa wasu abubuwa. Cikin sauri ya ɗauko wayarsa ya shiga kiran mutane don a haɗa masa jirgi a ɓoye ya bar ƙasar. Amma duk wanda ya kira, kiran baya tafiya. Ashe abin da bai sani ba, an datse dukan wata mahaɗar network da za ta sa mutum ya yi waya a lokacin, duk gidan layuka sun daina aiki. Wayar ya sake bugawa da ƙasa, cikin sauri ya sake fitowa, kamar zai rufe ma'aikatan gidan da duka, ya ce duk yadda za a yi a haɗa tafiya yanzu ya bar ƙasar. Yana so su je su nema masa flight sannan su zo su ɗauke shi a ɓoye ya bar ƙasar. Amsa masa suka yi da to, yayin da wasu suka tafi yin abin da ya ce musu. Shi kuma ya shiga har haɗa dukkan wasu abubuwan da yake so, ya shiga zuba su a jaka ɗaya, don dama ya kawo abubuwa da dama da zai yi amfani da su saboda zai ci amarci. Sawaye aka fito masa da Binish, duk da yana jin haushinta, amma hakan bai sa ya manta da ita ba ko kuma ya ce zai haƙura da ita. A ɓangaren kwamishina ma hankalinsa a tashe yake. Lokacin da abin ya faru yana ofis ɗinsa, hakan ya sa ya kasa fitowa duk da baya jin zai iya guduwa daga nan. Don haka dole ya miƙa wuya, bai ma kai ga miƙa wuyan ba 'yan sandan gurin suka shigo cikin gurin suka kama shi. Malam Salmanu ma tuni 'yan kusa da shi suka yi ram da shi don yana gida, 'yan unguwa kuwa ba su ɗaga masa ƙafa ba, suka ba da gudunmawa hukuma ta zo ta kama shi. Ammi na cikin gida wata ƙawarta ta kira ta ta sanar da ita abin da ke faruwa ta duba TV. Jikin Ammi na bari da karkarwa don duk a tunaninta ko yanda aka kama su Arke za ta gani. Da ƙyar ta kunna TV, tana kunnawa ta ci gaba da kallo. Hankalinta ya yi ƙololuwar tashi don ta ma rasa wani kalar tunani za ta yi akan al'amarin. Tana cikin kalla su Arke suka dawo cikin gidan. Arke yana takawa da ƙyar shi ma. Sun biya asibiti an yi masa allura amma ya ƙi kwanciya. Haka suka fito daga asibitin. Shi ma kuma Mohad ne ya takura masa akan da su fara zuwa gida gurin Ammi. Da ƙyar ya yarda ya biyo shi dan ya ce ba zai sake komawa cikin gidan ba. Suna shiga falon, Ammi na sumewa a gurin. Mohad ya samu damar yin kanta yana kiranta tare da ɗebo ruwa ya shiga yayyafa mata. Arke maganin wani sabon tashin hankalin sai ya zube a wajen. Kuka yake son yi amma zuciyarsa ta kafe, sai ƙuna take masa saboda kukan zucin da yake yi. Kukan ya ƙi fitowa fili. Ammi na farfadowa ta ma kasa magana, da ƙyar ta iya cewa su kira Abid da Fahima kar su fito daga inda take. Sai dai bata rufe baki ba suka fara jin harbi a gidan. Hankalinsu ya sake tashi, duk suka miƙe kafin su yi wani abu har an banko ƙofar. 'Yan sanda da yawa suka shiga shigowa cikin gidan, babu tambayar izini ko yi musu magana tunda daga kotu ne. Gwamnati ta ba su damar shiga ko ina ne. Nan suka shiga bin gidan da bincike, wasu kuma suka kama su Ammi da Arke, babu wanda ya duba yanayin da suke ciki suka tura su a mota.
Bayan sun gama caje gidan suka tafi da su kotu. Suka bar kuwa bayan tafiyar su babu inda suka je, suka fahimci gari babu lafiya, sai suka yanko kwana suka dawo gidan. Ko da suka faɗa masa, sai da ya maru wanda ya faɗa masa, sannan ya ƙwace mukullin hannunsu. Ya daka wa Binish tsawa tare tura kanta suka shiga fitowa daga cikin gidan. Suna fitowa daga cikin gidan suna waje. Kabur na ƙoƙarin danna Binish ciki, motar sa Amila ta shawo kwana. Anti Babba da ke tuƙin yanzu ta saki murmushi ta ce, "Ga su can." Duk murmushi suka saki saboda sun sha wahala suna neman wajen, saboda datse network ɗin da aka yi yasa suka rasa gidan da wuri. Suka rinka zagaye ba su iya gano wajen ba, don su ma sun fara ganin bidiyon abin da yake faruwa kafin network ɗin ya ɗauke. Shi yasa zuciyoyin kowannensu a kusa yake. Duk jikinsu tsuma yake, babyn baby kuwa ta sha kuka duk da ta san labarin mahaifinta, amma yanzu sai ya sake dawo mata sabo, sai suka sake jin wani ƙarfi ya zo musu da suka hango su. Da gudu ta take kan motar suka ƙarasa gurin, suna zuwa ko kashe motar ba a yi ba, duk suka ɓalle murfin motar suka fito. Kabir dakatawa ya yi da shirin shiga motar da yake, yana kallon su, da ƙarfi ya kira mutanensa, dama wasu na gurin, wasu kuma suna cikin gidan. Binish wani irin daɗi ta ji ya ziyarce ta, da sauri ta kai wa Kabir duka ta ƙwace hannunta, tana shirin barin wajen, ya wanke ta da mari tare da fusgota ya manna ta da jikin motar ya shaƙe ta. Zai ce ta fara yowa wajen su, za ta kai masa duka, ɗaya daga cikin mutanensa ya tare ta, daga inda take ta jefa wa Binish spray. Daga inda take ta jefa wa Binish spray ɗin hannunta da kuma sarƙar. Binish na ankare da su ta yi sauri ta riƙo spray ɗin. Sai dai bata kai ga riƙe sarƙar ba ta faɗa a ƙasa. Gaba ɗayansu suka yi kansu suna ƙoƙarin janye Kabir daga jikin Binish don ya riƙe hannun da ta riƙe spray ɗin ta yanda ba yanda za ta iya fesa masa. Su kuma mutanen sun hana su saboda faɗan da suka shiga yi. Tun suna abu a hankali har suka zage suka shiga faɗa suka bar ta kan Binish ɗin don su fara kawar da sauran. Duk wanda ya zo kusa da su za su zuba masa wayar hannunsu a duk inda suka samu a jikinsu, wasu a fuska, wasu a gefen wuya, kowa da inda yake samun nasa rabon. Wasu kuma suka feshe su da spray ɗin, haka suka rinka yi har sai da suka yi nasara a kansu. Binish kuma suna ta fama da Kabur, yana ƙoƙarin danna ta a mota amma ta ƙi shiga. Bai san sa'an ta babba sun yo kansa ba. Sai ji yayi kawai an fusgo wuyan rigarsa, an jawo shi ta baya da ƙarfi har sai da wuyan rigar ya yage. Kafin ya ankara kawai ya ji wani irin mari ta tsakiyar fuskarsa. Babu inda bai ji saukar zafin marin nan ba. Anti Babba ce ta sake dagewa ta sauke masa wani wanda sai da ganinsa ya ɗauke na wucin gadi. Binish ta fito daga wajen motar ta buga masa mari a gefen fuska wajen kunnensa, shi ma sai da jinsa ya ɗauke. Ai dukkaninsu yanda ka san sun samu katifa kawai suka rufe shi da duka. Tun yana ƙoƙarin kare kansa har ya ga abin ya fi ƙarfinsa ya fara shirin guduwa, amma sai suka kifar da shi a ƙasa. Anti Babba ce ta zaune a ruwan cikinsa. Sannan su Amila suka buɗe cikin idonsa suka fesa masa spray a ciki. Saboda azaba sai da ya saki ƙara. Bebin bebi kuwa aikinta shine daga ya buɗe bakinsa ta kwashi ƙasa ta danna masa a ciki, ko kuma ta ɗebi ƙasa mai duwatsu a ciki ta dirza masa a goshinsa. Binish kuwa da Amila kawai yatsunsa suka kama, ɗaya na ƙafa ɗaya na hannu, sai su lanƙwasa shi da ƙarfi, sai sun ji ya ba da ƙara sannan su sake shi, sai su kama wani su lanƙwasa. Bawan Allah nan kam tun yana ƙara har ya daina motsi, numfashinsa ya fara ɗaukewa, sai da suka ga ya daina numfashi gaba ɗaya sannan suka ɗaga shi. A haka suka saka shi a mota sannan suka bar wajen da shi. A cikin motar suka shiga tattauna ta yaya za su samu ragowar duk su fara hukunta su da hannunsu kafin kotu ta hukunta su, don gani suke abin da suka aikata yayi kaɗan a ce iya hukuncin life in prison za a ba su, ko kuma a ce za a rataye su. Sun fi so a ce kowa ya fara yin laushi ya daku na tsawon kwanaki kafin a yanke musu hukunci, shine hankalinsu zai fi kwanciya. Kowa yana kawo tasa shawarar yadda za su yi, inda suka yanke shawarar har Bulama sai sun sake sato shi a asibiti ko kuma su ƙara masa wani abin a cikin asibitin. Duk wani wanda ake buƙatar shi a cikin kotu an kawo shi, Kabir ne kaɗai ba a gani ba, sai iyalansa da aka ɗauko. Tunda suka zo wajen, Muhari ya miƙa abin da suka ɗauko don a sake ganin abin da yake yi. Nan take aka sake saka shi ga mutane, kowa ya sake ganin sabon lamarin da mamaki da al'ajabi. Ammi kam su ma ta yi a gurin bata farfaɗo ba, aka tafi da ita asibiti. Arke kam kama kansa yayi guri guda yana toshe kunnensa lokacin da ake sauraron abin don baya so ya sake jin muryar dadinsa. Bayan kowa ya zo duk aka kama su, sannan aka ɗaga ƙara zuwa washe gari. Kafin nan an lalubo inda Kabur yake. Cikin gari da gaba ɗaya ƙasar ma, duk inda ka yi surutun abin da ya faru ake, kowa da abin da yake furtawa tare da kalar zagi da tsinuwar da ake musu.
Har Dannar ba a barta ta tafi gida ba, don bata gama fita daga zargin da ake mata ba. Daga nan duk suka dawo gida, kowa jigun-jigum, babu mai iya magana. Duk da wani abun farin ciki ya kamata su yi, sai dai rashin Dannar ya sa duk jikinsu bai sake ba. Arke da Muhad da ƙyar suka iya tafiya asibitin da aka kai Ammi, su ma zuciyoyinsu babu daɗi. Su Binish babu wanda suka gaya wa Kabur na hannunsu. Sai da daddare suka kuma komawa inda suka ɓoye shi tare da gana masa wata sabuwar azabar, sannan suka lallaɓa inda suka san babu mutane suka ajiye shi a gefen wata bishiya suka kulle shi a gurin, sannan suka bar wajen. Sai da suka rufe nambar su sannan suka tura saƙo ga nambar ɗin police da aka bada cigiyarsa. Ko da suka dawo gida aka tambaye su daga ina suke, sai kawai suka ce sun je mall ne. Ammi ta farfaɗo amma banda kuka babu abin da take yi. Sai kuka da dana sanin kasancewarta mata a gare shi. Washe gari da misalin ƙarfe 10 aka gurfanar da su har da shi Kabir ɗin da aka ɗauko, sai da aka gyara masa wasu guraren a jikinsa saboda ciwukan da ya ji. Bulama kuwa sai turo shi aka yi saboda ƙafarsa ba za ta taku ba, daga wajen cinyarsa gurin ya kumbura, ya yi kamar wani irin ruwa ne a ciki. Moha sai bala'i take akan me yasa za a ɗauko ta, amma babu wanda ya kula ta, sai ma wanin da aka yi mata akan idan ta sake magana za a hukunta ta. Gaba ɗayansu sun yi tsuru-tsuru a gaban mutane, ba su taɓa tunanin hakan za ta iya faruwa a cikin rayuwarsu ba. Ɗaya bayan ɗaya aka buƙace su da su sake bayani da bakinsu. Kwamishina ne ya fara faɗar dukkan abin da aka gani da gaske ne, su ne kuma suka aikata, sai dai su ma ba yin kansu ba ne, umarni suke bi. Saboda a lokacin duk da suna son kuɗi, sai suka haɗa kai suka tattauna akan yadda za su samu kuɗi, kowa da ƙudurin da yake son zama. Shi ne Kabir ya kawo musu wannan shawarar, ya nemi taimakonsu saboda yana ganin kowa da nasa ƙudurin, musamman Musaddiq da yake kama da Musbahu, shi yasa ya fara bi ta hanyarsa. Mu kuma duk yayi mana alƙawarin kuɗaɗe, sai dai bayan wani lokaci bayan mutuwarta duk sai ya kwashe dukkan wani abu da za mu samu damar samun kuɗi, amma sai ya hana mu komai. Mu kuma ko da yaushe kasa yi masa magana muke yi, saboda juya mu yake yi, sai abin da ya ce mana gaba ɗayanmu. Har gwanda ma Musaddiq shi yana ɗan bashi kuɗi sosai, ba mu san tsakaninsu ba. Abin da ya yi min alkawari kaɗai shine zai tsaya min wajen naga na zama police, daga baya kuma ya sake sakawa aka maida ni kwamishina. Sai shi kuma SMA da ya tsaya masa gurin ganin ya zama soja. Shi ma abin da ya sa ya bashi saboda ɗansa da ya ƙwace tun yana ƙarami ya ce zai kai wa dodonsu, shi kuma dama baya son ɗan sai kawai ya bashi yaron. Dalilin da ya sa duk muka zama ƙarƙashinsa kenan, duk wani abu da za mu yi ko zai faru to sai da saninsa, saboda har yanzu a ƙarƙashinsa muke. Sai ita kuma Rabi ya sa ta samu muƙami a garin Sokoto. Da ita da Malam suke cin kuɗinsa, don duk wani shiri da za su yi sai da sanin ɗaya. Ni dai iya abin da na sani kenan, sai dai kuma ban sani ba ko shi ma akwai na sama da shi wanda ya tsaya masa yake abin da ya ga dama. Kotu bata ce komai ba, sai ta gama rubuce-rubucenta sannan aka ba wa Rabi damar magana. Ita ma ta yi jawabi sosai game da dukkan abin da suka aikata, ciki kuwa har da na Bulama. Dukkaninsu sai da suka yi bayani har aka zo kan Kabur, amma sai ya ƙi magana. Yin duniya ya ƙi cewa komai. Sai da aka fita da shi aka sake ɗan sassama shi da duka sannan aka dawo da shi. Ba tare da tsoro ko fargaba ba ya shiga cewa kamar yadda kuka ji komai to hakan ne, babu abin da yake sharri a ciki, duk na aikata. Ni ba ɗan cikin gidan Sardauna ba ne, kawai mun yi musanyen suna ne da Haruna. Sannan mu ne muka kashe Sardauna, kamar yadda suka faɗa muku ni nake mulkar su tare da taimakon dodonmu da nake bashi jinin su ya sha. To me dalilin ka na yin hakan? Menene haɗin ka da shi? Wani lauya ya yi masa tambayar, sai kuma ya ce, dalili na kuwa shine saboda yayata ta samu farin ciki sannan ta samo mana kuɗi. To tunda ya auri ɗayar matarsa ya watsar da ita, sannan ba ta da ɗa ko ‘ya, ba za ta taɓa gado mai yawa ba. Shi yasa muka shirya yin hakan ta samu kuɗin da har mu mutu ba za mu yi talauci ba. Duk wani kuɗi da Sardauna yake da shi yanzu duk yana hannunmu. Nan ya ringa zubo da abubuwan da ya ringa aikatawa marasa kyau, har da bayyana inda ya ce Arke ba ɗansa ba ne bayan ƙwato shi da ya yi a hannun SMA, bayan ya asirce shi ya cire masa tunanin ɗan gaba ɗaya a rayuwarsa, ko tuna shi ma ba zai taɓa yi ba. Duk wannan jawabin da yake bai faɗi mai saka shi wannan ayyukan ba, sai da kotu ta yi masa tambayar sannan ya yi shiru tare da cewa ki yi haƙuri yayata, wannan karan ban da zaɓi, dole ce za ta saka na faɗa. Kowa kallonsa yake ana kallon kuma cikin gurin don ganin wacce yake magana a kai. A hankali ya ɗaga hannunsa ya nuna ta da yatsa, duk gurin aka mai da kallonsa zuwa gare ta, wasu sai da suka zabura suka miƙe tsaye saboda tsananin mamaki, ita ma sun koyar da kanta ta yi, gumi na wanke mata fuska.
Sai ta ɗago a hankali tana miƙewa tsaye cikin borin kunya da firgici. Ta ce, "Kai, ƙarya kake, ƙarya kake, ni ban san ka ba ma." Kabir cike da mamaki ya zaro idanu tare da cewa, "Anti Bilki, kar ki yi wani abu a gurin nan. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Yau ranar zube ban ƙwarya ce, tunda har asirina ya tonu, dole ke ma ki shiga ciki. Da a ce lokacin da kika ɗauke jakar a ɗakin Dannar kin jefar da ita ko kuma kin kawo min kamar yadda na ce miki, ai da duk hakan bata faru ba. Yanzu gashi nan komai ya ɓaci, wa gari ya waya." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.